Labaran nishaɗi: Maryam Jan Kunne ta bayyana alaƙa da ke tsakaninta da Sani Danja. Tsohuwar fitacciyar jaruma Maryam Abubakar Sharif, wacce aka fi sani da Maryam Jan Kunne, ta bayyana cewa a can baya Sani Danja ya so ta kuma ta yi fina-finai a ma'aikatar shi, amma a yanzu kuwa babu wata alaƙa tsakaninta da jarumin sai dai mutunci kawai. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da maganar mutuwar auren jarumi Sani Danja da Mansura Isa, tsohuwar matarsa. Maryam Jan Kunne ta yi wannan bayanin ne a cikin wata hira da gidan rediyo na BBC Hausa. Cikin fitaccen shirin nasu na Daga Bakin Mai Ita, ta ƙara da cewa laƙabi da ake mata na Maryam Jan Kunne ya samo asali ne daga wani shiri na faɗakarwa mai suna Jan Kunne da ta fito a ciki. Jarumar dai ta yi tashe a harkar fim ne daga shekara ta 2005 da ta fara zuwa shekara ta 2008 da ta bar masana'antar bisa dalilin aure da ta yi. Allah ya albarkaci auren nata da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, sai dai jaruma Maryam Jan Kunne ta bayyana cewa a yanzu ba ta da aure saboda wancan auren da ta yi ya mutu. Da aka tambaye ta kan ko tana da sha'awar komawa fim, jarumar ta bayyana cewa za ta iya komawa ba a kan kowane fim ba, sai wanda ta ji labari mai ma'ana ne kuma zai faɗakar sannan ya amfanar da mutane. Ta ƙara da cewa akwai wasu 'yan harkokin da take yi wadda a dalilin hakan ba za ta iya dawowa masana'antar Kannywood ba dindindin. Sai dai ta bayyana cewa za ta riƙa fitowa jefi-jefi a fina-finai da ta ga za su ba da ma'ana. Ta bayyana sunan fim ɗin da za ta fara bayyana a cikinsa da sunan Jan Kunne, wadda shi ma zai zamto akan faɗakarwa ne kamar yadda aka yi wancan na Jan Kunnen na baya. Da take amsa tambayoyi kan yadda ake zagin 'yan fim, Maryam Jan Kunne ta bayyana cewa duk da dai ɗan kuka shi ne ke janyo wa uwarshi jifa, sannan kuma kowa abin da ya aikata da shi Ubangiji zai yi mishi hukunci. Daga ƙarshe ta ce burinta shine ta gama fim lafiya in Allah ya sa ta koma ɗin, ta yi aure sannan ta cika da imani.